'Yar ƙabila, 'yar ƙabila, 'yar ƙabila.
Hello? Eh, báwo ni? Mo wà pa. Mo wà pa now. Bẹ́ẹ̀ni, just be set. Máa lè padà anytime soon. Bẹ́ẹ̀ni, bẹ́ẹ̀ni. Yes, just be set. Máa lè padà anytime soon later. I'll call. Hey,
Hi, Miss Esther.
hi sir.
Yeah. Good morning.
Morning. How are you?
I'm fine. And you?
Okay, fine.
Yeah, you look good. Yeah, actually, I was here seeing you making a phone call, and I want to ask you, who is that person that you're talking on the phone?
Oh, my phone call.
Yeah.
I was just making a normal phone call.
Oh.
Yes.
So then, why you are not speaking in English? I mean, you are not talking in English. You're talking, I don't know which language it is.
Yeah.
Right. So, I think you have to tell me the truth. Because, if I could remember last 2 days ago, I saw you, in the night. And at that moment, you are making a phone call. So, I don't know who you are talking on the phone, but I was asking myself, that person, who was that person?
With me?
Yeah.
At night?
Yeah, of course. It's you.
No, I can't remember going out at night. Oh. I think I maybe probably went to get something, maybe. But I can't exactly remember.
Okay. I don't know what you are hiding, but whatever you are hiding, you have to tell me.
I was just talking to my people.
Oh, really?
Yes, and that was Yoruba. I was talking to my people. Yes.
Okay. It's your friend, Yoruba people.
Yes. Yes, my friend.
That's great. All right, all right.
Yeah.
All right. So, no problem. Don't worry. Don't worry. Let me just go.
Okay, you want to go? That's soon.
Yeah.
Okay.
So,
I'll just see you another time then.
all right.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Wala sau.
Barka da fitowa.
Barkan mu dai.
An tashi lafiya?
Muna lafiya?
Ya gida mai gari?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Yanzu kake tafe?
Wallahi yanzu muke tafe.
Ikon Allah. Ba za a ne?
A'a. Ranka ya daɗe, nan gidan da zo gurin ka. Eh, wato na zo ne gare ka dan mai shawara a game da wannan 'yar ƙabiluwa da ta zo nan garin domin a ɗauki mataki, ranka ya daɗe. Domin daga zuwanta daga an fara kisan kashe-kashen rayuka. Saboda haka shi yasa na zo don in baka shawara a ɗauki mataki a magance wannan al'amari. Ranka ya daɗe.
Ina jin.
To saboda haka domin na zo in baka shawara don
Kai dakata, dakata, dakata Isaku. Wannan shi ne zancen? Wannan shi ne zancen? Ka san ma da wa kake magana kuwa? Na ce ka san da wa kake magana? Ka taso takanas ta Kano ka zo ka same da har gida da wannan zancen banza zancen wofi. Wannan ai ya shage. In ba lalata ba, in ba rashin mutunci ba, ka zo ka ɗebo irin wannan zance ba kai ba gindi kawai zuba kake ratatata zance mara ma'ana. Na fahimci a garin nan da kai da Isa Foma ba kangararru irin ku. Munafukan banza munafukan wofi. To kaga duk mutumin da ya zo ƙasar nan, duk mutumin da ya shigo garin nan gari na, to dole ne da kyautata mai da mutunta mai saboda ya shigo ƙarƙashin iko na. Ba zai yiwu da cin mutuncin baki ke a zo garin nawa. Na ce a zo garin nawa. Ka zo min da wannan zancen banza zancen wofi. To a hir kan da ƙara ji. Ko kuma duk yadda aka yi ma ni ina tunanin wannan ai hasada ce da baƙin ciki. Ana tunanin a'a lissafi na ya zo daidai da na wannan bakuwa 'yan kabila. Ana ganin a'a za a yi min baƙin ciki kar ma da aure ta.
To, ranka ya daɗe, ni dai na kawo ma shawara ta ne.
Au nuna ni ma kake da hannu. A'a nuna ni ma kake.
A'a,
Ga kai ga ka tantiri.
Ba kai nake nuna ba, ranka ya daɗe. Ni dai shawara na kawo don gyaran garin nan. Amma idan ka ga shawarar da na kawo ba ta yi ba, ranka ya daɗe.
Malam Isa.
Shikenan.
Malam, magana nake ba. Ina magana kana jijjiga kai ina yaron jaki. Ke ba dan iyayenka. Ka san da wa za ka riƙa magana irin wannan. Ina fatan dai ka gane. Ba kai ba, waɗanda suka gabata ba a ƙarƙashin iko na suke an dai a nan garin ne. Ina fatan ka gane.
Na gane, ranka ya daɗe.
To kar ka ƙara zuwar min da zancen banza, zancen wofi irin wannan. Zan ci mutuncinka wallahi. Zan ci mutuncinka.
Shikenan. Ranka ya daɗe.
Idi Zaki, abin da na fuskanta a lamarinka akwai baƙin ciki tari him a zuciyarka.
Bakin me?
Baƙin ciki. Amma yanzu tare muka taso da kai muna garin nan. In ka ji targaɗe ko babban yanka fafarere yanka sai an je binni. Allah ya kawo mana mace ta zo garin nan. Ciwon kai in kana yi wajen ta zaka garzaya a guje. Rahin lafiya in ta kici ta cinyewa a garin nan wajen ta za mu garzaya a guje. Har a ce wani abu na faruwa a garin nan wai a ce ana zargin ta. Da can da ya faru me yasa baka yi zargin ta ba kafin ta zo?
Ko dai kai ma agumin da ka zo da shi kai ma ya taɓa ka ne.
Babu magana, ni ba abin da zaba wani asimin asiri ko agumi ko ni bai da wannan ba. Wannan jahilci ne ke kawo nan. Wannan mace da ta zo garin nan dama can kafin ta zo Allah ya rubuta matsala za ta zo.
To in jahilci ne yake faruwa, me yasa tun can da muke ba ku maganin kuke sha kuke warkewa?
Ah, to nawa ka kai? Iri Zaki, nawa ka kai? Kai din a ba da maganin naka nawa ka kai? Ko dan ba a tone tone an zuwa za mu tafi wajen mai unguwa ko dai gacin garin nan. Mun san ka kashe mutane da zawayi da cututtuka sun kai nawa. Nawa ka ba maganin ƙarfe ƙarfe kama su? A
Kaga ba farkan nake kai tsaye ba, tun fa iyaye da kakanni nake kai.
eh.
Bari in gaya ma.
To iyaye da kakanni da kai.
Kar ma ka ɗauka cewa wai yau na shiga.
Idi Zaki. Idi Zaki. Ko Idi kasa ne kai a cikin wannan maganar kana da matsaloli. Babu yadda za a ce mutum ya zo gari a ce matsala tana faruwa. Ni abin da nake gani shine wannan. Kawai Allah ya kawo abubuwa za duniya ma tun duniya gaba ɗaya yanzu babu inda ake zaune lafiya. To balle yanzu.
To ka san me zai faru?
Me zai faru?
Bari zan samu malami ba.
Yawwa.
Ina ga wani Allah idan aka faɗa a fadar mai gari me za ba mamaki za ka yarda.
Yawwa, in ka samu malam liman in ya kawo wata aya.
Tunda ni baka ji tawa ba.
Idi Zaki, lalle biri ya kama da mutum. Wannan 'yar kabilar za ta iya aikata komai. To amma dai abin da ya kamata a tabbatar ana da hujja. Ka san duk abin da ka samu hujja kwari za ka iya kama mutum a ko'ina ne. Eh.
To man liman, ai ni ko nake da hujjoji. Kwarara guda uku. Kaga ba mu san daga inda ta zo ba. Ba mu san wace ita ba. Ba mu san kuma daga wani gari ta zo ba. Wannan hujjojin guda uku a ko ina zaka iya amsa su akan cewa lallai duk abin da aka aikata to lallai wannan mutumin ne.
Gaskiya ne. Wannan hujja ce, amma abin da nake so da kai, ka gane? Ka bari zuwa yamma ko kuma idan Allah ya kai mu gobe inda mai gari baya nan, idan ya dawo za mu tattauna da shi a fada. Eh, kar ka damu. Bari mu komai a hannuna. Eh, ba komai.
‘Yar ƙabila, ‘yar ƙabila, ‘yar ƙabila, ‘yar ƙabila.
Kai ya ina kuka shiga ne tun safe ina neman ka. Sai na aka ce mun kana nan.
Wallahi oga, na ɗan leƙa ƙasan kango ne. Sai ya me labari, akwai matsala ne?
To ka san me nake son gaya maka? Ka sa yaran ka su zauna cikin shiri.
Akwai abin da nake so idan na tabbatar da gaskiyar abu. Ko zan tafi saka ka ji ko?
An gama sa yi bari in dinga ƙasan nan tattaro su.
To ba wani abu ne ba.
Ni ba zahiri na gaskiya. Wannan Esther ɗin ban yarda da ita ba, ina zargin ta. Na sha kama ta tana waya cikin dare, wayoyi kala-kala da rana. Ka gane? Kuma waya ce ma wadda dole ma in zarge ta saboda ba da yaren da nake ji take yi ba. Da wani yare take can ko tubi ne ko menene ba wa ya sani ma. To amma alamunta suna nuna min cewa tabbas akwai wani abu da take aikatawa ga ta.
To ka san ya za yi? A'a. Kawai mu je mu faɗa mai gari kawai a san halin da ake ciki kawai in ma za ta ci kayan ta ne ta bagarin mu dai ta bar mu kawai.
A!
Saboda me?
To ya za ina son ta ba.
Kana son ta?
Ina son ta.
Kana son ta?
Kwarai kuwa.
Yanzu kai ka fi son ta da rayuwar mu?
A to rayuwar kuɗin me? Abin da nake nufi shine kowa ai yana da son zuciyarsa ko? Kuma zuciya so ba kai kake dora kanka ba. Halitta ne da Ubangiji ya mana a cikin zukatanmu. Ina son ta. Ba inda za mu kai ta wallahi tallahi ba inda za a kai ta.
Yar kabila. To ban yadda da ke ba, ban yadda da zaman ki a garin nan ba, ban yadda da zuwan ki ba. Kin zama tauraruwa mai wutsiya, zuwan ki ba alkhairi ba ne. Tun da kika zo garin nan ba ya zo na lafiya. Daga rigima can, sace kayan wannan, ɗauki kayan wannan, har da kisan kai a garin nan saboda zuwan ki. Yaya, yi min bayani me yake faruwa a sanadiyar zuwan ki?
Kin ga ɗan kabila ba Hausa, ba Hausa. Kiwa Allah, kiwa Annabi. Dan Allah, dan Annabi, dan Allah, dan Annabi ki ga mana gaskiya. Da me kika zo garin nan? Tunda kika zo garin nan ki hana mu zaman lafiya. Dan Allah, dan Annabi. Kiwa Allah, kiwa Annabi ki ga mana. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
I don't understand what you're saying.
Ke kabila ya kabiluwa, tun da kika zo nan garin aka kai ba ta wallahi ban yarda da ke ba don ubar baki.
Ke za ki bayani ko sai na sa sun tambaye ki?
A'a, ba shirka. Kaga ka kiyaye ka kiyaye har ka aljanna na.
A'a man liman. To ai in ba sa ba ga suka tambaye ta ba, ba za ta faɗa ba.
A'a, dan Allah ka dena magana, ka dena magana ba Hausa, dan Allah ki mutane bayani. Da Allah, eh, da Allah.
Yawa dan bala. Maza shiga gari. Duk inda Faisal yake ka kira min shi.
Yanzu kuwa.
Yi gaggawa, yi sauri.
Kai sai dan bala.
Kai sauri nace. Yi sauri.
Ana cikin matsala. Yanzu tura ce ta. Ba Hausa kin da fitina.
Ana magana ja'ira sai taɓe baki take uwa kororon roba.
‘Yar ƙabila, ‘yar ƙabila.
Dan ba fa garin mahaukata muke ba. Me yasa kai baka san hakkin dan adam ba ne? Za ka yi wa yaro hukunci irin wannan hukuncin?
Au, ba ka ce, to gurin gama billahi ka jawo masa ka ja kanka.
Kai jakin ubanka ne yake saboda haka wallahi ba zai biya wannan tare da kai masa ta hauka ta rashin hankali.
Ka wallahi.
Mukamin limami ba mukami ne na jahilai ba, ba mukami ne irin na dagaci ko mai anguwa ba.
Wallahi sai na sauke ka. Dan tasha. Dan tasha.
Ilimi ne.
Majiya Film Productions.
Liman yayi wallahi. Inda ya ga zalunci to ba zai shu ba sai yayi magana, sai dai idan mutum kunnen kashi ne da shi.
Idan ba ki fara barin zance haka kika so sai ka sako leman a ciki. Sai na karya ki saboda duka.
Hayaniyar rugunsumin ta taɓurzar juyewar al'amuran shirin ya faro tun daga tushen labarin. Ku ji tambarin salon sabon wasan kwaikwayon.
Sakar min ta kashe wannan yarinyar.
Sai ka fara kashe ni kafin ka kashe ta.
Wallahi na hatsin wannan yarinyar.
To wannan yarinyar da kake gani kamar rayuwata ta akan ta zan iya kona garin nan kowa ma rasa rayuwarsa.
Wannan yarinyar yar kunama ce.
Yar mai gari. Nuna soyayya ga ɗan da ka haifa yana da fa'ida, amma idan son ya wuce daidai misali yakan zamtowa haɗari.
Irin rana mai irin ta yau, ina son sanar da ku cewa na sauke liman daga limancin garin nan.
Alhamdulillah.
Ka san ni wace ce a garin nan?
Na san ki mana. Rauna shi gidan mai gari Tanko. To ai ka rabu da sharrin jahili. Kaga jahili? Jahili idan ya maka sharri wallahi har ka koma ga Allah ba za ka manta ba. To mai gari kungurmin jahili.
Dan nan kaman wani dan fata kuma mu ba fatan ka muka yi ba.
Yar mai gari. San maso wani yakan zamtowa ƙoshin wahala. Ɗaukan nauyin wannan shirin Baban Gida Ma'azu Majiya, shiryawar shirin Manir Boss.
Mataimakin mai bada umarni Gaddafi Razani Fage.
Dan akan a taba mana martabar ka a garin nan, sai da duk wanda za a yi, mu ba za mu taba yadda a taba mana kai ba. Duk abin da ka sani, idan hankali ya bata, hankali ne yake nemo shi.
Baba, na kamu da soyayya.
Soyayya kuma?
Ta wani ne kuma ya ce baya so na, ba zai aure ni ba.
To bai isa ba, na rantsi da Allah tunda ba da kin san sa ba.
Da gaske, baba?
Ja bakin gizo ki. Na ɗauka ma ni wani abun kayan gaban ne.
Ba da umarnin wannan shirin Mustapha Mazika. 'Yar Mai Gari.
Wallahi Faisal nake nema.
Faisal?
Na je dan fili ban same shi ba.
Ka je majalisa ba gaishe ba?
Wallahi duka na je ban same shi ba. Mai gari ne ce yana son ganin shi kuma da sauri.
Ka je gida na sai yanzu bai tashi ba. Je ka gida kila na ciki.
Shikenan. Tashi lafiya.
Amma tun da ya je birnin nan ka sani ba tashi akwai bacci.
Yar kabila, yar kabila, ga yar kabila a ƙasar Hausa. Gashi ba ta jin Hausa, yan garin kuma sai Hausa. Ga 'yar kabila 'yar fara a cikin wata karkara, al'umma take kira, ta kawo musu tallafi.
Wai mai gari ya ce ka zo yana son ganin ka yanzu nan.
Me gari?
Eh.
To lafiya?
Ya ce dai ka zo yana son ganin ka.
Amma to shikenan. Abin da za yi? Ka ce zan zo.
To shikenan.
Ka ce ga nan zuwa. To.
'Yar kabila, 'yar kabila.
Barka, barka. Muna lafiya. To, kamar yadda kowa ya sani, kuma na riga na dan tuntuɓa maganar nan a baya, yanzu kuma gashi na dawo da ita. Yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa har na tura aka kira min wannan yaro.
Gaskiya ne.
Irin abun da yake faruwa a garin nan, abun yayi yawa, yayi yawa. Yayi yawa. Ta'addanci wanda ba mu san shi ba a garin nan. Laifuffuka iri daban-daban, sace-sace, ɗauke-ɗauke, har da kisan kai a garin nan.
Haka ne.
Wanda da babu irin wannan, ba mu san wannan ba. To zargi ya yawaita. Tun ana yin ɗaya biyu ɗaya biyu, abu yanzu ya bayyana, abu ya yi yawa.
Gaskiya ne.
Ana zargin wannan kabila, kabila yar kabila.
Ba Hausa.
Ita.
Ba Hausa.
Saboda a garin nan ba mu san haka ba. Kafin zuwan ta duk babu wannan. Kuma kafin hakan ma kowa ya gani a nan gun. Sai da aka kawo sarƙa da ɗan kunne da auroro na azurfa da na gwal.
Haka yake.
Na mai ɗakina da aka sato.
Wannan haka yake.
Aka dawo kuma da shi nan kuma aka zargi ya tafi kanta. Na tsaya na iya bakin ƙoƙari na wajen tabbatar da gaskiya a cikin al'amarin. To abin ya yawaita. Kuma a fusace nake. A fusace nake.
Ranka daɗe.
Saboda abin ya ɓata mun rai.
Allah huci zuciyarka.
Hankali na ya tashi.
Allah huci zuciyarka.
Ba zai yiwu ba.
Allah huci zuciyarka.
Faisal, tambayan mana wannan kabila.
Yes, sir. No.
Menene ake ciki, ya ake ciki? Idan na same ta da hannu ba ita ba, duk wani kabila ba a garin nan ba, a gefen garin nan ma kayan sa ya bushe. Ba kabila ba, idan mutum aljani ne sai na hukunta shi a ƙasar nan.
Allah ƙara lafiya. Allah huci zuciyarka.
Miss Esther, you know you are here for a reason, right?
Yes.
Alright, so to be frank, I am Gari and Malam Liman.
Sunana ya shigo.
So we are suspecting you of a crime or something like that that is happening in this town. So can you explain to them or to us what is happening?
Suspecting?
Whether you, yeah.
Ah, haka dai. Haka baki muka garin nan.
Waye Idi Zaki?
Gashi nan, gashi nan.
Ina Alhaji Lamir?
Bai fito ba.
Tashi ka je mana, ana kira.
Je kama kake harkar magani ai.
Ba kai kake harkar magani ba?
Kai kake harkar magani, ana kira ka saka je.
Ka san idan har mutane suka yarda da ita a garin nan, shikenan kasuwanci na ya kare kenan, kashi na gaba ɗaya ya bushe. Na haka ya zama dole duk hanyar da zan batar da ita sai na yi.
Ga shawara.
Ina jin
Me zai hana ka aure ta?
Aure ta? Kai ya ina kuka shiga ne tun safe ina neman ka. Sai na aka ce mun kana nan.
Ya uga na ɗan leƙa ƙasan kan wani. Sai ya me labari, akwai matsala ne?
To ka san me nake son gaya maka? Ka sa yaran ka su zauna cikin shiri. Akwai abin da nake so idan na tabbatar da gaskiyar abu. Ko zan ka ji ko?
An ga wasa yau. Bari in dinga ƙasan nan tattaro su.
To ba.
Lafiya. An tafi da shi ba.
Ikon Allah.
Ya kulu ya laitani qaddamtu lil hayati.
I think he is the suspect.
Right? Menene?
A'a, ma'ana shine kamar ma mai laifin ba a yi ba.
A'a, kana da tabbas ne Faisal?
Tabbas ne?
Faisal?
Wa ya tabbatar ma da haka?
A'a.
A ban tabbas.
La ya'lamu ghaib illa Allah.
'Yar ƙabila, 'yar ƙabila.
Yo baba.
Ah, no. It's my brother.
Ina Garba kauye, wallahi karo ba ta yi gidan nan ba. Ba za ka yi min da karo gidan nan ba, ƙaryar ka goma.
Who are you, by the way?
The only man for babban mutum.
Who brought me here?
Yes! Ni yanzu nan za a ga sabon salo.
Mu fa dama mun ji daɗin zuwan ku.
Iyayena ne fa.
Iyayenki ne, amma yana da kyau ki musu magana ki ce ya kamata.
Sirkan Zamani.
Saboda ita mace da kake gani kamar ATM ne na
Kazira.
To na Agege kayi asara wallahi.
Uwar gida, an kawo mana wani ɗa irin na banza na aka haifa a Lagos ko a Gege?
Dan tsaya daga nan.
Mato muke tambaya da Jato. Mato Jato?
Kai bakin musiyaci mai gonanniyar fuska kamar taya. Yau za ka bar gidan nan dai ba gidan ubanka ba ne nan. Wannan annobar ba da mu ba nan gidan.
To wanda aka san masa me kai shi tambayar me ya gutsina nan gurin.
Dan girman Allah ki wa mutanen nan shegen duka su ba gidan.
Alright. Ka bala'in murge ne.
Ka jin ga
Sai dai ai kowace wace. Hey! Mu ne yaran Lagos.
Kai, babanmu ne fa.
Ki bar shegi.
Ni uwar ki ce ki gaya masa ya sunkuya ya gaishe ni.
Allah ya sawaƙe, kana namiji da kai ƙato ka ce wani kai ne uwata.
Allah ya tsi.
Sirrikan Zamani. Sirrikan Zamani. Mashirin wannan shahararren shirin shine Shamsu Rijiyar Zaki, wanda ya ba da umarni Rufa'i B Ahmad. Kamfanin dan fulanin daɗin kowa shine da junayin wannan kawo muku shahararren shiri.
Ɗaukar nauyi Jamilu ɗan Kuda Kabo.
Sirrikan Zamani. Sirrikan Zamani.
Sirrikan Zamani zai riƙa zo muku misalin ƙarfe 7:30 na dare duk ranar Juma'a. Sai ku subscribe ku danna ƙararrawa.